Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin ta Kano, Comrade Muhammad Garba, ya jaddada ƙudurin gwamnatin ta Kano wajen aiki tare da ƙungiyoyin ma'aikata.
Kamar yadda aka sani, shi ma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ke da kyakkyawan alaƙa da ƙungiyar ƙodago da 'yan ƙodago. Kamar yadda aka sani, shi kansa ma'aikaci ne, ya fara daga mataki na 17 har ya zo mataki na ƙarshe. Saboda haka duk abin da ya shafi haƙƙin ma'aikata, abin da zai kyautata ma'aikata, na son tabbatar muku da cewa Allah da girma gwamna zai ci gaba da shi. Kuma kamar yadda na bayani, muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da ƙungiyar ƙodago, kuma muna murna, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da yadda shugabancin ƙungiyar ƙodago da sauran shugabanni suke gudanar da al'amuran ma'aikata a jihar Kano.
Tun da farko a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano, Kwamar Kabiru Ado Minjibir, ya bayyana cewa a wannan shekarar ba za su yi gangami tare da maci a ranar ta ma'aikata ba, sai dai za su gudanar da taron lakcoci.
Murnar zagayowar wannan rana ta ma'aikata ta jihar Kano, wanda a nan jihar Kano sakamakon wasu dalilai na wannan cuta da muke ciki ta COVID-19 da yanayi na tattalin arzikin ƙasa, muka yarda a taro da muka yi na majalisar zartarwa na ƙungiyar kwadago a ranar Juma'a da ta gabata cewa ba za mu yi taro na gangami na March Pass wanda ake tara ma'aikata su zo su yi fareti ba a wannan shekara, amma za mu gudanar da wannan biki na ranar ma'aikata na farko da yin bita akan wasu makaloli guda biyu na yarjejeniya ta kan harkar abin da ya shafi albashi da kuma yanayi da ma'aikata suka tsinci kai a cikin wannan yanayi na wannan cuta ta coronavirus, wanda shine aka fara yi yau. Kuma a tsofaffin shugabanni na ƙungiyoyin kwadago guda biyu a jihar Kano, wanda ya hada da Comrade Ali Manir Matawalle da kuma Comrade Awal Mudi Yakasai, suka gabatar da mukala.
Game da batun haƙoƙin ma'aikata, kamar Kabiru Ado Minjibir ya bayyana cewa suna ci gaba da tattaunawa domin tabbatar da cewa an dawo da ma'aikatan haƙoƙinsu.
Za mu ci gaba da tuntuɓar gwamnati domin idan yanayi ya yi karu na wannan tattalin arziki a dawo da ma'aikata da kuma 'yan fansho, wanda in an biya ma'aikata ba bisa ka'ida ba, su ma 'yan fansho abin yana shafar su. To za mu ci gaba da tuntuɓa cewar lalle a dawo da ma'aikata hakkinsu da aka cire domin wannan yanayi da aka ci.
Ƙarshen rahoton kenan daga Kano, Musbahu Balaci ɗayan gurasa a labaran Standard Voice.